يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إذا كنا سافير لهدي 23 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 23 ga watan uku shekara 2025. A wannan ba za a sa shi lambobin kasa-kasai na tafsiri ba, ko a sa shi a cikin lissafi?
Za a sa shi sai ya tafi.
To lamba hadisi ga shi da karatu na 102 ne cikin jirgin karatuka na tafsirin Alƙur'ani mai girma da ake gabatarwa ga iyaye mata a wannan makaranta ta mai albarka ta Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Kamar kullum, Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa kaɗai dan da awarsa da fatan Allah da nufi, Allah kuma ka shige mana gaba, ka sa mu ƙare lafiya, shi kuma da Allah ka shi da rahama. A karatukan nan dama muna yi duk ranar Juma'a, ana karatu a wannan makaranta na littafan aƙida da mu'amalat da tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan tafiyar da ake yi, sai buƙatu suka taso cewa har kullum akwai abubuwa na ibada wanda ana karanta su a littafai, wanda an ba a koya mutum ba aikace, wani bai iya suranta abin yadda ya kamata. Da haka za ka iya samun musulmi ya yi shekaru da yawa amma bai iya alwala ba. Za ka iya samun musulmi shekaru da yawa bai iya taimama ba. Za ka iya samun musulmi bai iya wankan janaba ba. Musulmi bai iya wankan, bata iya wankan haila ba, wankan biki, zuwa aikin haji da umara, sallah da aikin haji da sauran da galiban suna buƙatar a koya mutum su aikace bayan an karanta masa, haka sai ya taimaka mutum ya iya shi da ya kamata. Musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin sunnarsa, kamar ya tabbata cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito cewa annabi ya hau kan munbari ya koya sahabbai sallah, har ya ce muku, na yi muku haka ne sallah akan munbari, wa li ta'allamu salati, zan ku koyi ya nake yin sallah. Haka ne yasa muka ga dacewa cewa mu wa'annan ɗin a kwatanta yadda sallah take, domin da tun kafin azumi ne, kuma ga azumin ma har ya tafi na manta. Ya kama a ce tun farkon azumin aka fara, domin masu ibadu azumin su gyaggyara. A wayannan ibadu da kuke ji da Allah ya bautar da mu da su, yayi mana alƙawarin aljanna da sauransu da su, idan baka yi su ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su, to ka sani fa Allah bai ansa su. Ina mai wata wannan magana, Dukkan ibadun nan idan baka yi sai da manzon Allah zo da su ba, Allah baya amsa su. Domin ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Hadisin Malik ibn Huwairith ko? Annabi ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka nake yin sallah. Haka aikin hajji ya ce khudhu anni manasikakum. Ku koyi da ake aikin hajji daga wajena, manzon Allah na yi suna gani. Ba ka alwala? Haka dukkan ibadu sai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sannan za Allah zai amsa. Da haka malamai suke cewa inda Allah ke cewa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ayyukum ahsanu amala, suka ce ahsanu amala aswabuhu wa atba'uhu lisunna. Wato sai aiki ya zama ya dace da sunnan manzon Allah shine Allah ke kallon sa. Ina fatan kuna kallon wannan gaba gaba din. Sai aiki ya dace da mene? Sunna, sannan Allah ke ansa. Da haka ba magana kai kamar aitan nasa yadda ka kana yi ko kuma yadda kake gani ya dace aikace haka za ka yi, babu Allah da wannan. Wani sahabi mai suna Malik ibn Huwairith, asalin hadisi da cikin Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi da sauransu ne, ya zo yi sallah a gaban manzon Allah. Hadisi da ake cewa musi'us sala, in za ku tuna taɓa ga muku hadisin ko? So nawa yana yin sallah annabi na cewa bata yi ba? So nawa? Sau uku. Ya yi sallah a gaban manzon Allah, annabi ya ce je ka irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah dan ba sallah kai ba. Dattijan nan ya sake komawa ya sake yin sallah, manzon Allah na kallon shi, annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ba sallah kai ba. Sai da aka so uku, dattijan nan ya ce ba yaro ba ne, ya ce ya Rasulullah, na rantse da Allah wanda aiko ka da gaskiya ban iya wata sallah tafi wannan ba. Me annabi ya ce da shi? Ya ce da ka mutu da irin wannan sallar ma aflahata abadan, da ba ka ba shiga aljanna, da ka mutu da irin wannan sallah din. To ka ga wannan sai ya ƙarfafa mana cewa ashe ibadan nan sai an yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koyar da ke. Salaf irin sai na Umar sun kasance idan suka mutum na sallah ba ta manzon Allah ba suna dukan shi ne ba. Ya taɓa cewa ya gana sallah da liman yana riga ya samu duka, tashi kai dai baka sallah kai kaɗai ba, sannan ba kai koyi da liman ba. To da haka yasa muka ce za mu kwatanta muku a bisa gwada abin makaranta na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kusan alhamdulillahi rabbil alamin da abin za mu karanta muku muna da hadisai ɗaya biyu sama da haka akan dukkan wata matsala daga dukkan wata gaba da za mu kwatanta muku. Kuma muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga babban malaminmu, Allah saka masa alkhairi, shine Malam Albani. Yana ga cin mutane suka tsayan daka su ga cewa waɗannan ibadu an yi su yadda manzon Allah ya zo da su ɗin suka karanta. Shi yasa da wahala ka je ka samu waje a garukan da ake da su ɗin kaga inda ake matsawa wajen sai an yi sallah irin yadda zuwa a sunna ɗin, in ba sama da nan, ban ce ba, amma dai da wahala ka samu sama da nan ɗin. Saboda matsawan shi yana ganin cewa duk abin da ya tabbata a sunna a yi shi kawai. A lokacin suna ganin kaza ba sai an yi ba, kaza ba sai an yi ba, kaza ba sai an yi ba kawai. A gurguje za mu fara da matsalar alwala. Alwala za mu fara ko wanka, wanne za a fara ne? A fara da alwala ko? To masha Allah. Alwala kamar da ka sani cewa umarnin yin ta ya zo a cikin Suratul Ma'ida. A Suratul Ma'ida inda Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana ko ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydikum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn ko? To Allah ya faɗa shi cikin Ma'ida cewa ya ku mu'mini, idan kuka tashi za ku yi sallah, fagsilu wujuhakum, ku wanke fusakunku. Abin da ya fara zuwa cikin Qur'ani kenan, a wanke mene? Fusaku, fagsilu wujuhakum. Sai Allah ya ce wa aydiyakum ila almarafiq, da hannayenku zuwa gwiwar hannu. Wamsahu bi ru'usikum, Ku sa ruwa ku shafi kanku, wa arjulakum, kuma ku wanke kafafuwanku. Wannan abubuwa guda huɗu su kaɗai Allah mata Qur'ani: wanke fuska, wanke hannu, shafar kai, sai mene? Sunan su kaɗai suka zo a Qur'ani. Na guda nawa? Wanke mene? Sai mene? Hannu zuwa ina? Zuwa hannu. Sai mene kuma? Sai mene? Wanke kafa. Very good. To waɗannan su ne Allah ya ambata cikin Alƙur'ani. To amma abin da ya kamata mu sani mu musulmi shine duk abin da Allah ya saukarwa zai fassara mana abin da Allah yake nufi da wannan. Waye wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waye zai koyo a wajen manzon Allah? Sahabbai ko? To manzon Allah sauran abin da ku zo ku ji na'am shi ya fassara mana a cikin ya kawo waɗannan sauran. Ta yaya? Sai muka ga idan ya fara alwala yakan fara wanke hannaye tukuna, ya kurkuru baki, ya shaƙa ruwa, tare ba zuwa cikin Ƙur'ani ba, alwazin Ƙur'ani, amma annabi ya fassara mana ashe a cikin wanke fuska akwai kurkurar baki da shaƙa ruwa kenan. Ina fatan fahimta. Sannan akwai wanke hannu na tukuna, sannan shafar kai yana ce ashe kunne mene yana cin kai, dan manzon Allah yana shafar kunnensa. To wa'annan abubuwa da za mu lissafa a ciki suna daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su, wanda yake dole a yi amfani da su, a yi koyi da su. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Dole a mene? Amfani da su, domin idan ka je kai alwala ka ce to wannan shine kawai zuwa Qur'ani, ba ruwa da wancan, kaman ka ce ba wanka da bayanin manzon Allah ne. Ya to mutum zai tsira na kiyama ce ba ruwan shi da bayanin manzon Allah? Zai tsira? Kun fahimta? Zai tsira? A ba zai tsira ba. Wannan bayani da manzon Allah ya yi, wanda sahabbai suka nakalto daga gare shi ɗaya bayan ɗaya da isnadi, wanda shike fassara mana yadda manzon Allah, domin Qur'an da Allah ya sauka cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun sauka maka da alqur'ani dan kai masu bayani. Bayanan nan kuma kala biyu ne manzon Allah ke yi. Akwai bayanul lafz, ya bayyana mana lafazin cewa to ga abin da Allah ya ce a lafazance aji, sai kuma bayanin ma'ana, bayanin me abin ya kunsa, duk manzo Allah shi ke da wannan abin. Don haka wa'annan abubuwa da muke lissafa su ne suka zuwa Qur'ani, amma ba yadda za ka kuma kai alwala ka ce ni na daina kurkura baki, na daina shaƙa ruwa, na daina shafar kunne, ba zan wanke hannaye na ba, ba ruwa da asuwaki, ba ruwa da bismillah, ka ce ba ruwanka da waɗannan abubuwa kuma ka ce sallaka ta alwala ta yi. Kai ma ka san in kana da hankali ka yi da ranuwa. Kun fahimta? Sannan kuma kana dama ma ka ce kai duk alwala da kai ba za ka yi niyya ba, tunda Allah bai ce fannu ba, Allah bai ce ai niyya ba. Kuma mun san kuma niyya dole ce mene cikin ibada. Allah samu dace. Amma abin da yake nan ya kamata ku kula da shi da kyau, wa'annan abubuwa guda huɗu aka lissafa su wa'annan farillai ne a sallah, a alwala kai. Wa'annan guda huɗu su ne mene? Ma'anar farilla dole dole sai an yi su, ba alwala da ai ba su. Kun mutu wannan abun ko? Idan babu ɗaya, alwala ta tashi aiki gaba ɗaya. Amma abin da ba wannan ba, to barin shi bai ɓata alwala gaba ɗaya. Dan da ka tashi kawai ka fara kurkurar baki da shaƙarwa ka manta, sai ka je haka wanke fuska abin to aka ci gaba alwarka shikenan, ba sai ka dawo ka wanke hannu su uku ɗin nan ba. Ina fatan kwanci wani abu. To amma da za ka lura gaba ɗaya gaba sai baka shafi kai ba, to abin da za ka yi a nan wajen sai ka dawo ka shafi kai ɗin nan, sai kuma ka maimaita. In ka dawo sai ka sake shafar kai, sannan ka wanke ƙafafuwa. Amma ka wanda ta da abin da yake musahabi, sauran ayyukan duk da ka muka lissafa in ban da niyya dukkan su musahabai ne. Kun ga in kullu kenan aikin alwalar akwai farillai, akwai mene? Musahabai. Akwai mene? Farillai, akwai mene? Su musahabai shari'a ta zo da su, akwai lada, akwai muhimmanci, amma bai kai na farilla ba. Barin farilla na lalata aiki ne.
Haka sai ku kiyaye wannan lamari din. Kan wata lokaci in kun fahimci wannan bayanan da muka yi. To, ya aiki alwala ta sunna? A sunnance ya tabbata manzon Allah sallallahu ya faɗa cikin hadisi al-muttafaq alaihi cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum biswaki inda kulli wudu'i ko inda kulli salati. Annabi ya ce ba dan kar in tsananta ummata ba da na umarce su da yin aswaki duk sanda su alwala ko kuma duk sanda su yi sallah. Da haka malamai suke kawo aswaki a cikin mustahabbai na alwala. Duk sanda ki alwala kake ɗauka, ni ba na ganin mata da aswaki ma, ko me yasa ba? Ni Malam Bakara ga musu anya na taɓa ganin mace da aswaki kuwa? Kuna brush da makilin ne ko? To kun san falal aswaki kuwa? Eh, hadisi ya taɓa cikin Imamun Nasa'i, annabi ce aswaki, yin aswaki yana da abubuwa guda biyu. Na farko, yana tsarkake baki, ba za ka je na wari ba. Tsab, Allah kiyaye. Ai dan kuma ta da kana zaune da maza kake sallah za ka sha mamaki. Wallahi wannan kuka haɗa sau sai ka ji kaman ka fita. Wallahi tallahi kuna sahuri sai ka bar kai ya za ka, sai dai ka daure kawai don kaka wulaƙanta shi, ji abu mai wulakanci. Za ka ji bakin fam da ya ce amin, sai ka ji ka ɗauke kawai da kai haka. Ina ba dan fahimta. Wallahi malam wani kai. Jama'a, musulunci addinin tsafta ne malam. Addinin tsafta ne. Wani ya bar gashin hammata da gashin mararsa. Kun san barin wannan ƙazanta yana kawo warin ƙashi da warin jiki? Kaga mutum yayi wanka amma dai ka jera wari kuma. To haka wani zai zo maka gashi dugu-dugu, gashi nan duk kaman gashin ka ya zo, sai ka ji wani wari mai suka hanci yana maka makaki a abin nan. Wataƙila mata ma ana samun ma zama da wannan ƙazantar. To haramun ne fa. Annabi ya hana mutum ya bar gashin hammata da gashin mara wuce kwana 40. Annabi ya hana. Saboda kar ki je ki wulaƙanta, kar ki je ki cutar da musulmai, kar ki kori mala'iku, domin mala'iku ba sa yi da wari, mala'iku ba sa shiri da wari. Sanda kuma kake karatun Alƙur'ani, man ya tabbata hadisin Tirmidhi cewa annabi mala'ika na matsoka, kana karatun Qur'ani mala'ika na matsoka, yana matsoka har sai an kai lokacin duk ayar da aka faɗa ba za ta wuce ko ina ba sai bakin wani mala'ika din. To amma bakin kana wari, fabodan fabodan sai su nesa nesa da kai. Za ka asuwaki yana da muhimmanci a cikin addinin musulunci. Kun gane? Duk sanda yake alwala ki abu na farko, fa'ida ta farko kenan. Fa'ida ta biyu, annabi ce mardatun lirabbi, yana sa Ubangiji ya daɗe ke. To wannan fa'ida ko ai ta kai mardatun lirrabb, yana yardar da Ubangiji aswaki. Kaga kenan ya tsaftace maka baki, mutuncin kai tsira a cikin jama'a. Haka ne ko ba haka ba? Dan Allah wanda ke zuwa da warin baki za a so a fira da shi? Ko in ce za a zo a fitin da mata za a so a fira da ita? Ta zo baki na wari? Kuma ta jawo mutane laifi ta yaya? Tana wuce a gulmata. Jan ta zo baki sai wari yake ta yi abin nan. To kuma ya zama gulma, amma ta taimaka. Ina fata fahimci wannan abu. Yana tsaftace baki, sannan ga lada, sannan kuma ga neman da Ubangiji, ga bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka amma wannan bai soke aikin da kuke da brush da makilin da safe da kuke yi ba. Za ki amfani, ba wanda ke soke ɗaya daga cikin biyun nan. Wanke baki, in an wanke baki ai mene kuma? Ai brush, ai asuwaki, sannan kuma shiga da asuwaki. Wannan duk bai yawa ba. Annabi har gida ya shiga asuwaki ya shake tattalin shi, ya fara wanke bakin shi da asuwaki. Haka masu sabo masu tattala mai da sauransu. Haka daga cikin musabban alwala malamai sun sa akwai mene? Yin asuwaki. An fahimci wani abin ko? Abu na gaba bayan asuwaki da ake so mutum ya yi, Bayan ko da kyau ba musahabi ne, dan za mu tafi da shi a yadda Allah take ne, ba zan farilla ba ne in sa su musahabi. A yadda ake zan ci gaba da bayani. Idan ruwanki, ruwan alwalan a buɗe yake, a ƙwarya ne zaki, a fanteka ne ko langa ne ko me, ba a buta ba ne, kar ki yadda ki fara tsumbula hannu a ciki. Kun fahimta? Sai kin mene? Sai kin karkata ruwan, kin wanke hannu a waje sau nawa? Sau uku. Ko? Sai kin wanke mene? Sau uku. Ina fata kun fahimci wannan abin. To da haka sai a bambance abin alwalas da wanda yake a buɗe da wanda yake a rufe kaman butoci. To ga sanan kin aje butakin aswaki. To daga cikin abin da ya kamata mu sani mu karfa shine akwai maganar kyakkyawan niyya. Shi da duk sanda ka ibada ka ringa tana cewa wannan da'a ce kake Ubangiji. Allah ne ya sa maka wannan, kuma kana yi kana jin daɗi da nishaɗi. Ina fatan fahimta. Ka san me kake yi, alwala kake yanzu. Wannan niyya ita kuma wajibi ne. Ba dama kai alwala saboda an matsa maka ko kuma kawai kai dai kai da ka wanke hannu ko a ka yi da kyakkyawar niyya da nufin samun lada. Kun fahimta? Abu na gaba mai mahimmanci wanda malamai sun kai shi matsayin wajibi, sun ce musahabi ne, shi ne faɗin bismillah. Ku kiyaye, ba shi ake Bismillahir rahmanir rahim ba. Kuna ji? Me za a ce? Ya wadatar ba ka ce bismillah ba kira za ka yi ba. Mun fahimta? Sai ki ce bismillah kafin ki fara alwala. To kamar wanda muka faɗa, in buɗaɗɗe ne, in kuma duk bayan wannan abu, sai mu ce fara wanke hannayensa guda nawa, sau nawa? Kuna kallon hannawa haka aiko? In ka zubo a hannun dama sai ka haɗa ka wanke waɗannan hannayen guda nawa a haka, ka yi saɓi ɗaya kenan, ƙafa ɗaya ko? Sai ka ƙara ɗiba kai nawa? Biyu. Haka ka ƙara ɗiba, kuna gani ko ina ya samu nawa? Ƙafa uku kenan. Wannan shine mataki mafi kaiwa ƙwalƙoluwa. Amma duk inda za ki ji mun ce a wanke sau uku, da za ki yi sau ɗaya in dai wajen yawonku ya isa, da za ki yi sau biyu in dai wajen yawonku ya isa, kuma da za ki yi sau uku shine mafi kamala. Ina fatan fahimci wannan abu. Kai a sunna ya halasta ma nan wajen ki wanke sau biyu, nan ki wanke sau uku, nan ki wanke sau ɗaya. In haka ta kama ki, wannan duk babu laifi. Hadisi Usman da na tabbata akan haka. Allah samu dace. Mataki na gaba shine na mene? Kurkurar baki. Ba kuskurar baki ake cewa, kurkura. In ku kuskura baki kuke cewa, kuskura an kawo duka ba a samu ba kenan ko? Sai za kuskura bakin shi. Kurkurawa shine a ɗebo ruwa da hannun dama a guntsa, sai a kaɗa ruwan kurkurkur a bakin, sai a zubar da shi. To amma sanda kika guntsa za ki rage na a hannu. In kika ɗiba kika guntsa sai ki rage mene? Saura a baki. In ki kurkura sai ki zubar, sai ki shaƙa. Shaƙar shine zuƙa, sai dai kina azumi ba a so ki zuƙa can can, amma in ba azumi kike ba ana son ki zuƙa sosai da hancin ki, ki sha iska ta shaƙa ya shiga, sai ki sa hannun hagu sai ki fiyace zubar da shi. Ko an fahimta ko? Hannun hagu sai a zubar da shi, inda majina kin ga ta fito an yarfar da ita, an yi kafa ɗaya kenan. Haka za ki sake ɗiban ruwa ɗin ki guntsa, ki kurkura, ki zubar, ki shaƙa. Haka za ki har so uku kenan. Yawa kun fahimci wannan abu? To akwai gyara a nan. Wasu za ga bene in suka ɗiba kur su zubar, kur su zubar, kur su zubar, sannan sai a ɗiba kuma mene? A shaƙa, shaƙa. Wasu ma ba shaƙa suke ba, haka suke ko? A daddaki hancin kawai shi kenan. Eh, ba ta taɓa hancin ake ba? To kin ga ai ba shaƙarwa kika yi ba. Shi kuma an ce wal istinshaqu ne, shaƙa ake cewa. To ke ne ka shashafa hancin ki, kin shaƙi ruwa? Ba ki shaƙa ba. Kun fahimta? Yadda ya tabbata a sunna shi ne muka gaya muku. Ki guntsa, ki kurkura, ki zubar, Ki shaƙa ɗaya, ki guntsa, ki kurkura ki zubar, ki shaƙa biyu, ki guntsa, ki kurkura ki zubar, ki shaƙa uku. Jama'a, kun fahimci wannan abun? An gano wannan gabar? Akwai wanda bata gane ba? Ina son ga muku wani abu shine you are free. Kar ki ji kunya. Duk wanda bata gano abu ko kuma take jin abin ya mata kaikayi, don Allah kar ta raga ta, ma'ana kar ta ji kunya, kar ta ji tsoro. Nan ki ɗauka babanku ne ke muku wa'azi, babanka ne ma faɗa, kana jin kunya ne? Yana gama kai kaza kai kaza, abin ci gaban ka. To ku saki jikinku. Duk wanda bata gane ba ta tsaya bayani, ta nemi bayani a mata. Kun fahimci wannan abun ko? Yau wannan haka mataki kenan da ake bayan wanke hannu da bismillah da sauran, sai wannan, sai mataki na gaba. Na'am, yawwa. Ban ji ba. Na faɗa. Ta ce ba ambaci fyacewa ba. Na faɗa. Har na ce inda majina ma kin an fito da ita an yarfa kenan. Eh, na faɗa. Na'am.
Kamar masu shan lantarki, an ce ba kira sunan ambatan Allah za a ce bismillah.
To, malama ta ce masu alwala a banɗaki ya za su yi wajen bismillah ɗin da aka ce za a faɗa? Sai su faɗa a sirrance. Me a sirrance? Ba a zuci ba. Aka kira yadda kike karatun sallah, ai karatun sallah ba a zuci kike ba, ko a zuci kuke karatun sallah? Amma zaki, amma ba mai ji. Amma da za a kawo tambayataccen lasfika a makala za a ji karatun. Kun gane? To irin haka zaki. Eh, haka Malam Usaimin ba da fatawa a cikin Majmu'ul Fatawa nasa. Wani bayin ma za ga ya faɗa kin wani tsafta yi, musamman bayukan zamanin da kake kallo, eh, sai ga bayi na buka kanshi, ka sa kyalkyali ga sanan dai. To sai wa kuma? To mu je mataki na gaba ko? Mataki na gaba sai yanzu an fara farilla kenan ta biyu kenan, shine wanke fuska. To abin da ya kamata ku fahimta, fuska tana da iyaka tsawo da faɗi. Tana da mene? Tsawo da faɗi. Tsawonta shine daga inda gashi na al'ada ke fitowa. Don haka ke in kina da saiƙo, ba can inda saiƙon yake za a faro ba. Kai ma in kana saiƙo, ba can da saiƙon ke ba. Ina ne al'adance gashi ke fitowa? Nan gaban goshi ko? To daga nan farkon zuwa nan ƙasan haɓa shine tsawon fuska kenan. Kun fahimta? Daga ina? Mafitar gashi na al'ada ko zuwa ina? Shine ina? Tsawon faɗinta kuma daga ina? Fatar kunne zuwa fatar kunne. To dukkan nan wajen sai kin wanke shi. Ina fatan fahimta. Kun fahimta? Nan ne shine mahallul fard. Nan sai kin wanke shi gaba ɗaya nan. Allah sa kun fahimta. Ma'ana nan da abin da ke nan to shi za a wanke. To shi ma yadda ake wankewa din, yadda bata kace sai Bukhari, idan kika zuba ruwa siga mafi kyau dacewa, idan kika zuba ruwa a hannun dama sai ki raba shi, sai ki haɗa hannayen guda biyu sai ki wanke fuskar da su. Kun fahimta? Da wanda ki wanke har da kwarmin idonki, sai ki haɗa sai ki wanke fuskar ki. Kin guda ɗaya kenan. Sai ki ƙara zubawa, sai ki ƙara rabawa, sai ki wanke mene? Fuska da hannu. Sai ki ƙara haka sai ki yi so uku. Ina fata kun fahimci wannan abu. To wannan shine. Amma wanda ya wanke da hannu ɗaya ma alwalar shi ta yi, amma ka sa hannu guda biyu ka wanke shi ne abin da ya fi dacewa. Allah sa kun fahimta. Eh, to ya za a yi da gashi? Ko da ke mu ba Larabawa ba Indiya ba mu da wannan matsalar. Shi ne mene? Za ga wani gashin shi ya shigo har nan kuma. Eh, Larabawa da Indiyawa za ga suna, Turawa ga suna da irin wannan gashi, amma Larabawa da Indiyawa za ga gashin ya ɗan saku, ya wani gayu ya shigo nan haka. Kun fahimta? To in an zo shafa kai ban da shi, in an zo wanke fuska to shi ne nan ya shafa. In an zo wanke ba shi gashi ban shi ma har da shi za a haɗa mene a wanke. Yawa ko fahimta da ake wanke fuska?
Eh. Very good. Wannan bai Allah ta ce mata masu sa ɗan kwali. Kaga ɗan kwali ana sa ya ɗan wuce inda gashi ke fitowa. Ko? Ko kuma niƙabi an sa ya ɗan rufe wajen. To yanzu za a wanke sauran ne sauran a ƙarasa akan ɗan kwalin da niƙabin ko yaya? A janye ɗan kwalin zaki har sai gashin ya fito. Haka niƙabin jin shi zaki sai gashin ya fito. Da hannu biyu. Eh. Yadda ke haka da hannu biyu ne kan kwatanta ki zuba ki haka. A zuba ruwan sai ki juya ki wanke haka. Haka ne tabbatar sunnan manzon Allah. Sannan kun ji maganar da malamin ta yi kuwa? Idan ɗan kwali ya ɗarfa mahallin fardi fa sai kin janye shi. Sai an fara daga nan wajen. Na'am. Na'am.
Tsawon gashi ga mata za su gani gadon baya, shi yaya gashin shi?
A iyakan za mu zo kan shafar gashin tukuna. Mu Allah ji kan wake da gashin mu haka dan baya. Ba sai dai ki dage ki ake shiga aljanna ba dai kawai shikenan. In an je can dai ba wanda ta wata gorin gashi ko ba haka ba? Ai aljanna ba gorin gashi, ba gorin kyau, ba gorin kaza, ba wani abu. Gidan hutu ne kawai. Na? Allah samu dace. An fahimci na.
Malam, akwai wanda idan ya shaƙa shaƙan hanci, ya shaƙa sai ya ji kamar irin dai
Shaka. Ehe. Kan shi a to ya zaƙe kuma. Ta ce wanda zai shaƙi hanci sai ji kanshi kamar zai mai ciwo. Kaga ai
da
to ai wannan ya wuce, ya yi guluwi ne, ya wuce iyaka ne. Ba haka ake nufi ba. Na'am, sewa. To mun gama wanke fuska. Sai mataki na gaba, wanke hannaye. Kun fahimta? Wanke hannu. To idan kika ɗebo ruwa nan kuma za ki wanke hannu. Za ki wanke gaba ɗaya tun daga nan gaba ɗaya za a wanke har nan. Wannan idon sawu zai shiga ciki, idon gwiwar hannu tana ciki ne, ba wai iyakata za a tsaya ba. Kin ga kika wanke hannun duk yana ciki. Kun fahimta? Ki tabbatar da gwiwar hannu ta mene? Ta shiga. To nan da yawa mata kuna barin farilla a wajen nan sosai. Za ga facal facal. Wata ba ta minti ɗaya alwala fa. Wata wala ko minti ɗaya ba ta yi ta gama. Kun gane? Za a shigar da nan duka da wannan kwarmin na hannu da idon gwiwar hannu suna ciki. In aka zo wanke hannu, kuna fahimta? Za ki sa ɗan yatsan ki ɗan ale, wannan ɗan ƙaramin. Kun gan shi ko? Za ki sassaƙa lashi a ɗan yatsun ki, kin gani. Ba kuma wani wahala ba ne, amma farkon yi, me ki ji abin babu daɗi ba ki saba ba. Kin gane? In kika wanko hannun haka, kika wanke, kika wanke, to can ƙarshe sai ki bi sai ki saƙar ɗan yatsan ki. Kun fahimta? Shine maganar tsefe ɗan yatsu. Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah yana tsefe ɗan yatsunsa na hannu da na ƙafa, kuma da wannan ɗan yatsan na ƙarami da shi yake yi. Mun kuma mun ce duk abin da annabi shi za mu yi. Duk abin da nake ganin eh ai ko ai ba matsala ba ne, a mu dai in annabi ya ta za mu iya mu ga mun dace da manzon Allah kan wannan abin. Kun gane? Ba daidai ba ne.
Lokacin wanke hannun da ake tsefewa.
Eh?
Lokacin da nake wanke hannayen.
Na farko? A ba a yi. In za a tsefewa. Eh. Na kika ce mene? Wannan ce tambaya ku ji. Masu yin haka kuma fa. Kun gane? Su saƙala kawai once kawai an gama kenan. To wannan ba su dace da sunnan manzon Allah ba. Kun gane? Yaya ne dacewa da sunna? Yaya ne? Sa mene? Ƙaramar ɗan yatsa a saƙala, a saƙala, a saƙala shi kenan. Kun fahimta? Sannan shi ma za a wanke karo na biyu, amma a wajen karo na biyu suka ce ba sai ka sassaƙala ka jujjuna ɗin ba. Haka na uku ba sai ka yi ba, in dai ka yi na farko ɗin. Kun fahimta? Eh. Wanki na biyu, hannu na biyu shi ma Haka za a gama shi ma ka ɗan saƙala mai wannan ɗan ƙaramin. In ka saba ba wani ba ma za ka san kana yi ba. Kun mu ci abin ko? To in ka gama wannan, ka gama wanke wannan hannu ɗin. Da haka mu kiyaye haka da muke yin kuskure ne a sa ɗin yatsu, ko kuma kawai facal facal shikenan, ko kuma in ka zo wankewa sai mu ce wanke daga nan zuwa nan, a har da nan da ka wanke da farko shi ba duk za ka haɗa ka wanke. Kuna fahimta? Har da nan da ka wanke da farko duka za ka haɗa ka wanke. An bince wani abun ko? Allah samu dace. Akwai mai tambaya ko gyara a kai kafin wuce? To Allah samu dace. Yawwa, to bari ba da amsar ta sai dawo. Idan akwai zobe za ki sa ruwa ina sassa kala, za ki sa ki murmurza wannan zobe din. Mun fahimta? Kina da zobe ruwa na ɗan shiga, to sai ki sa sai ki murmurza wannan zobe din. Na'am. Na'am. A ba haka. Ta ce idan aka wanke haka sai a haka ko? A ba haka. Yadda ga Allah maki din haka, a wanke wannan daban, wannan daban ne. Kin fahimta? Wannan daban, wannan daban. Na'am. Na'am. Bai daidai ba, muna karantar da kamar tabbata a sunna ne. Na'am. Sewa. To mu je gaba ta gaba, shine mai rage shafar kai ko? Shafar kai shi yadda ake shi kuma kai yana fara mahallin fara yana fara daga nan inda gashi ya fito zuwa ƙeye ne. Da haka mai gashi haka dan ba ta huta, ba sai ta tattaro tsaf sun sha wuya ko ma ba sai ta tattaro shi ta je. To ya za a ma hannu ya je can wajen? Ai ba ma zai je ba ko? Yawwa. Da haka abin da ke kanta shine kawai idan ta samu ruwa, shi kuma shafa kai ba ɗiba ruwa ake ba, za a ɗauko danshin ruwan ne, danshin ruwa shi ake sawa. To wannan ɗan yatsan ki babba, manyan ɗan yatsa, sai ki ɗora akan kunninki. Kuna gani ai ko? Kan kunne, kun fahimta? Wayannan hannun ya za a da su? Sai su kwanta akan gashi ɗin. Kun ga da neman ku haka? Ɗan yatsuna suna manya suna ina? Kan kunnuwa, wajen kunnuwa. Ɗan yatsun sauran sun rufe ina? Sun rufe gashi ko? Sai ka tafi da hannunka ta nan ake fara ta goshi, sai kin je ƙeya tukuna, sannan sai ki dawo da kika fara. Kun fahimta? Kin ga lokacin farkon tafiya manyan ƴan yatsa su ne a gaba, a dawo kuma su ne mene? Ba ki gane ba? Mai wa Allah nan. To kun fahimta? Haka dan shi ruwa sai a sa ɗan yatsa babba yana kan ɗan kwata ta kunne, sai a tafi haka, sannan sai a dawo. To shi in kai ya wadatar, amma kana yi biyu so uku ɗin shi ma, amma fa galiban manzon Allah ƙwara ɗin yake yi. To idan kika dawo da hannun, ragowar danshin da ke hannunki shi za ki sa ɗan yatsanki ƙarami ɗan alin nan a kunne, wannan babban kuma a bayan fatar kunne. Kun gani ko? Babban a bayan fatar kunne, wannan kuma fa a kunne, da shi za ki shafa haka. Kun fahimta? Shi wancan ki shafi ina fatar kunne ta ba, shi wannan kuma mene? Ki shafi cikin abin nan. Na'am. Nan ina zuwa na'am. Shi wane? Ƙasan gashi gaba ya? Ba ruwanki da shi, in dai hannunki ya kai ƙeya to kin gama wuce farlanki, ba a ce sai kin barkaɗo gashi naki ba. Ina fatan fahimta. Shafa kunne kun ji faɗa wannan babban ɗan yatsa yana ina ne ma? Bayan kunne ko? Wannan kuma yana ina? Yana ciki. Na motion ta riga ko? Ban ji ba. To wannan wata mas'ala ce za mu tattauna ta ita ma. Na'am, aje mu zabi ɗinta. Na'am. Idan mene?
Sai ta mene? Tana da gashi din? Na'am. To, wala ban san dalilin wannan ba, amma abin da na sani masu alar ra'asi ake magana, ba shafan ba yana kan gashin ba ne. Shi sa ko da gashin ko ba gashin ake shafar. Ban san madogarin malam akan wannan abun ba. Amma abin da na sani almasu alar ra'asi ne, shi sa da shafa da gashi da ba gashi ake shafa. Shi sa in kana da rawani aka baka damar ma kai shafa din. Eh, mai rawani ba? Za mu zo kawai shi ne maganar da bayo Allah can ta yi ɗazu, ta yi tambaya, na'am. To kuna fahimta ga lokaci na tafiya. Yanzu mun gama shafar kai kenan ko? Jama'a da an fahimci shafar kai da ake yi? To, abin da nake sai wanke kafa. Ko? To ita kuma kafa, kai, ya za a yi kenan wannan wajen nuna kafa ɗin nan? Ai, kada jin faɗi ne fa. Ko? Yawwa, to kun gani ƙafa gata inda za a wanke, ita kuma iyakarta idansa wannan ƙashin na nan wajen. Kun gane shi wannan ƙashin, ko kina shi ko ba shi dai dole akwai ɗan tudun shi. To shi ma sai ya shiga ina? Shi ne mahallin fardi. Kun gane? Kun fahimta ko? Wannan ƙashin yana kin mahallin fardi, idan sa ila ka'abain ka'ab. Wannan shine ka'ab da Allah ya faɗa. To zaki haɗa zaki wanke shi gaba ɗaya shi ma. To yadda muka bayani wajen wanke hannu, mun ce akwai tsefe 'yan yatsu. To shi ma gashi haka zaki sa nan sai ki ɗan yatsa ki wannan wannan. Na ce muku kafin ki daɗe za ki ji bambar ƙwayin bakin saba ba, amma ki saba za ki babu komai, sharaf sharaf shikenan kin gama. Za ki wanke shi gaba ɗaya. Kun fahimci wani abun ko? To kin guda ɗaya kenan. Za ki wanke na biyu, to na biyun ba sai kin sa ɗan yatsa kin abin nan ɗin ba, na uku haka. Shi ma za ki wanke haka, haka shi ma nan za ki wanke. Jama'a kun fahimta? To Allah ya samu dace. Ina? Ai ko famfo ne ko a kogi ne dai za ki iya wannan tsatsaifa ɗan yatsun. Ko? Da famfo da mene duka, eh? Yawwa, wannan ahkam ne za mu zo mu tattauna su. Yawwa, ta yi magana ne ita wannan cewa to maganar safafa ta ga wata ba ta yi inda safa ba ta yi ko? To idan da safa ya halasta a kakki wanke kafa ki shafa akan safar, amma da sharaɗin sadda za ki sa safa ko kambas ɗinki ko kwabashu ɗinki duk ya halasta a shafa a kai. Takalminki sau ciki ko safa ko hufi ya halasta a yi shafa a ciki, amma da sharaɗin sanda za ki sa su ya zama kina da alwala already. Ba kawai ba ki da alwala ba za ki fita makaranta ko za ki ɗauko ina safar nan ladidi ki ɗauko kika maza ki jefa. Yanzu in kika sa za ki alwala sai kin cire, amma sanda za ki sa ki ce in bari alwala ban sani ba ko alwala ta kama, sai kika yi alwala sai kika sa safa. Yanzu in duk ki gama wanke wata wurin da muka lissafa a wajen alwala ko, to yanzu ka zo wajen safa sai ki haka ku ji, sai ki shafa nan kawai shikenan. So ɗaya kawai ya isa. A yawwa, ke ƴan malikiya ce na jin malama ko ba haka ba? A mazhaban malikiya shi da suka ce yadda ake shafa shine za ka haɗa hannaye ne guda biyu sai ka shafa haka. Kun fahimta? To amma bai tabbata ba. Sai na Ali dan Abi Talib Allah ƙara masa yarda yake faɗa cewa law kana dinu bir ra'ayi, da a ce addini da son zuciya ake da tunani ne, kowa ya tunanin shi. Ya ce to shi a ganin shi da in an zo shafa shafar huffi, kun san huffi ai, da an zo da ƙasa ya kamata a shafa, amma ce sai na ga manzon Allah sama kawai ke shafa. Ina fata an fahimta. Don haka in ki zo wancan da ke can suna magana abin da ake kuwa inna lillahi.
Suna dai ji ne ko? To Aliyu ya ce abinda ake shafa nan sama ko ake shafa so ɗaya. Ban ji ba. Safa da ta huje duka ana shafa a kai. Ko da hujewar za ki iya sa kuɗi ki saƙala ki ɓoye a jiki, duka ana shafa a kai. Ma kana rabbuka nasiya. Malikiya ne suka ce in ya kai wane wane, wannan babu dalili a kai. Na eh, kina da safaiki sanda ake sa da alwalai kika sa sau ciki kuma, to duka zaki iya shafa akan ɗaya kawai, ɗaya kawai cikin su. Yawa, kun fahimci wannan? To sewa na'am. Eh, sai mene? Eh, ban fahimta. Eh, kana shaƙa. Eh, eh, ba za ka wannan daban wannan daban ba. Kun fahimta? Yawwa, shi sa ku zai ku tambaya ku. Na'am. In aka zo shafa kai sai mene? Eh, ba sai ya kwance gashin shi ba, ba sai ya kwance ribon ɗin shi ba. Wanda ta sa ta yi tsifa sai ta sa ribon ko don ta zo ba sai ta kwance shi ba. A ba ai da an ga azabtar da mata. Ina fatan fahimta. Jama'a, addinin mu addini na hankali jama'a, addini ko mai sauƙi. Kun fahimci wannan abu? Awa, kawai ba sai ta kwance ribon ɗinta ba, kawai haka za ta shafa shi kenan. Eh, na'am. Eh, sai mene? Eh, tambayar da malama take cewa mutum ne je tashi yin alwala sa safa, sai dai alwala sa safarsa, sai matsuwa ta kama shi, wataƙila ya shiga bayi tsuguno ko fitsari, alwala ta kare kenan ko? To yanzu da ya sake yin alwala, shi ne tambayar ki shafa zai dama abin da ake nufi kenan ai. Sauƙi ne aka baki ki ji har salloli guda biyar zaki kina shafa a kai. Dan kin shiga bayi kin fitsari kin manta ne, mun kanta a Riyadus Salihin da ku ko? Cewa wani sabi tabi yake cewa ni ina jin ƙaiƙayin shafa akan kofi, ba mutum ya shiga fitsari ya fitsari ya bayan gida kuma a zo a ce shafa, sai ce hakan muka ga annabi ya kuma annabi ya ba mu izini mu shafa har salloli guda biyar in kana zaune a gida. Da haka kin je bayi alwala ta kare kin zo kawai nan sai dai ki shafa din. Eh, insha Allah. Na? Eh. Zo baki da murya, matso yi magana in je da zan je. Ko ki tsaya tunda kina tambayoyi ki zaman kina. Bari ta gama nata. Eh. Kana shaƙar ruwa sai ka shaƙa kana azumi, sai wuce. Sai ka ji kamar ciwon shine aka ce to in kina azumi kashi ki shaƙa ruwa ya kai ga haka din. Eh, kuskure ne haka din. Sai dai ka shaƙa sai ta saisai. Eh. Eh, kina shaƙa sai ki fyace. Eh, eh, in ki shaƙa sai ki sa hagu ki fyace. So uku zaki. Eh. Kin lura? Ku saurara. Wajen shaƙar ruwan na gan kuna da matsala kenan. Ruwa idan kika ɗiba za ki guntsa kurkur ki zubar, ki shaƙa, ki shaƙa haka ɗaya kenan. Kun fahimta? Kurkur ki zuƙa kurkura zubar. Haka ake yi. Eh, insha Allah. Na'am. Eh. Eh. To ku ji, safa da aka ɗinka ta aka yi ta bata ruce mahallin fardi ba, Shafar da ake, safar da ake sawa shine wanda akalla ta kawo nan. Kuna ji? Ina zuwa. Za a yi safar da za a yi shafa a kai ita ce wadda akalla ta rufe mahallin fardi, shine walin farilla ta kawo idan sawu zuwa sama. Amma safar da take nan ɗinta fafakakke ne, ɗan nan ɗan dungulman nan ne, to ita ban da ita. Eh, ita wannan ban da ita. Na'am, ina zuwa malama. Eh, dama din da ke ta dama za ki fara. Duk da dama za ki fara. Na'am. Wacce ta riga ki? Na'am. Ba komai. Ta ce ɗan kunne mai ɗan faɗi mai ɗan rufe abin nan ba sai an cire shi ba. Mun fahimta? Wato waɗannan abubuwan asalinsu duka mata suna nan a zamanin manzon Allah suna amfani da su, amma ba a samu ruwa annabi ya ce sai an cire ɗan kunne za a shafa ba. Da haka za a bar shi a mutlaƙin shi ne kawai. Eh, insha Allah. Na'am. Kamar zai sa lalle. Eh. A'a, baiwa Allah. Wannan istinbadi kika kenan. Kun ji abin da malama ta ce, misali in mutum zai sa lalle ko to zai iya yi alwala kafin ya daddaba lalle din. In ta daddaba sai in ta sa ta tarfe, to sanda ta za alwala asuba don sun fi da daddare ko ba haka ba, sai ta shafa akan ledar. A ba za ta haka ba, cire shi za ta yi ta wanke, ta wanke abin nan. Na wa alaikum salam. Kin bi tambayar ki? Yawwa, na'am.
Ina da jika ne lokacin sanyi ya yi alwala.
Eh.
Alwalan isha sai ya sa safansa. Ya je ya kwanta da safe da ya tashi ya yi alwala sai ya shafa. Na ce mishi ka kwana ka yi bacci, ya za ba za ka yi shafa, za ka yi shafa ba za ka yi. Ya ce ai mazauni da kwana ɗaya ne kuma matafiyi kwana uku. Haka ne malam?
Haka ne. Bacci, ku ji, idan mutum ya alwala ya sa safa, bacci, fitsari, bayan gida duk bai wurin mai alwala shafar shi. Kin baccin kin tashi zaki alwala, in kin zo shafa kawai zaki. Kin shiga bayi kin fito, in kin zo shafa zaki. Duka haka ne kawai. Na'am. Eh, ta dama.
Ƙaramar yatsan za a fara.
Ƙaramin ɗan yatsa ba? Eh, nan kuma sai ki fara da babban ɗan yatsa kenan. Ban ji ba. Eh, aswaki a hannu. Oh, malama ta to aswaki ba mutum zai iya yi da hannu? To abin da na sani shine aswaki da itace ne ake yin sa. Eh. Na'am. Wanda ce alwala ta sa mene? Na'am. Abun gyaran kai. Eh, ai wannan bai kare alwala. Abubuwan suke kare alwala an san su. Ta yi alwala sai ta samu abin gyaran kai ta daddaba ta daddaba ko abin nan, da tashi ta yi sallah ta rufe kan za ta yi sallah da shi. Na'am. Mai canza launin gashi. Yanzu ba hukuncin man ake magana ba, mai canza launi ko mara launi. Ana magana abin da ke alwala tana nan ko ba ta nan ne ko? To wannan da an taɓa shi ko zai canza launin gashi ko bai canza ba dai alwala tana nan. Na'am. To za mu zo kan maganar hijabi da abin nan shafa a kansu. Kuma salam. Idan mutum ne zai sa safa zai yi mene? Eh mana. A'a, sai alwala. Kun ji? Malama ta ce mutum ya wanke kafa ne sai ya sa safa, ba alwala ba. A'a, wannan sai in alwala mutum ya yi ne. Na'am. Yanzu wannan baiwa Allah jama'a ga ta nan gwaggo tafiya za ta tabaku.
Wallallashe ta ta haƙura ta zauna ita da yaranta a garin nan. Ta ce ran Talata ta bar garin nan. Wannan mai to wai za su koma can garin su mai sau in Azare kai ko za su koma Azare. Ina zuwa sun mene? Eh, wasu na farawa ta ina? Eh, shi wanke kafa ba wani da aka ce dole shi za a fara. Duk inda mun ce wanke dai wanke kafa din, amma ya tabbatar da ya wanke kafa ko ina ya wanko. Eh, insha Allah. Na'am. Eh, kitso daure daure. Na'am. To kaga shi wannan abin kitso daure daure, wasu malaman suna cewa sai in mene? Sai abin nan, sai na kwali ne na nazari suka ce zai taɓa. Ban san dalilin bambancewa ɗin ba gaskiya. Idan ya zama mace laluwa ta gashinta na kakkaɓewa, shine kaɗai zai yi ya gyara mata gashi. Wannan ba za a zama ta ce duk sanda ta yi alwala sai ta warware kitson ba, za ta shafa kan shakan nan insha Allah. Na'am. Kurkuren baki. Eh. To wata ce wajen kurkuren baki sai a sa wani ta guntsu ruwan sai kuma ta sa yatsa ta yaka, to ba daidai ba ne. Kurkura ake kawai. To a za ta ma yanzu mun ce za a kurkura a rage har wani a shaƙa, to za ta kenan ba ma zai yiwu ba. To ko da ana yi kuskure ne haka ɗin. Na'am. To kun ga shi sa ake aswaki tun farko. Kun ga na so a ce yau mu gama abu biyu ne, mu yi wannan a yi taimama, saboda ɗan uwan juma ɗan jimai tsakanin alwala da taimama. To kun ga idan aka wanke kafan nan kamar da muka lissafa matakin alwalar nan gaba ɗaya da kuka ji ta ko, to abin da ya rage wa mutum kawai shine sai zikirin da ake bayan an gama alwala. Zikirin da ake bayan an gama shine mene? Kala biyu ne. Ko dai ki ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Annabi ya ce wanda ta yi alwala ko wanda ya alwala sai ya faɗi wannan subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, annabi ya ce za a rubuta ta a wani kati a rufe, sai ran lahira a fito mai da kayan shi. Kafatin majalisi da kika sani, eh. Kun gane? Kin gama alwala, kun san kafatin majalisi ake gama karatu ko? Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. To akwai falala, za a rubuta maki am a aji sai lahira kin kayanki. Ya ba mutum ya more, domin akwai kalmar tauhidi a ciki. Na biyu, ko kuma kin gama suke ci mene? Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wal hamdu ala kulli haka ne? La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wal hamdu allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Yawa, aha, to ai daga shi sa na bari ku kai da kanku tukuna. Kuna ji ko? La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Nan ne ake tsayawa, ba waj'alni min ibadika salihina, wannan bai inganta ba, ruwaya ce munkara ta zo da wannan ƙarin. Ruwaya tabbatacciya daga manzon Allah shine Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Ke ki ja baki ana kun kiyaye? Amma ƙarin min ibadika salihina fa akwai zaki shi ko a Bulugul Marami, amma bai inganta ba. Abin da ya inganta sai ya fi auki a wajen Allah. Ku tsaya akan abin da ya inganta. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ko Allahumma ij'alni minal tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Idan kika faɗi wannan bayan kin gama Allah, kuma ku ji Sanda kika gama alwala ki faɗi wannan, ba a ɗaga ido sama. Kuna ji ayi? Yawwa. Sannan ba za a tsokalo ruwa, sai ga wata ta tsokalo ruwa, wata ba sai ta ɗan lallasa harshe, ya kuma wani haka. Ina fata an fahimta. A'a, ba wani tsokalar ruwa zaki ba wani. To me ma'ana wannan kenan? Kun fahimta? Ba wani sama zaki kalla, kawai yadda kike zaune ɗin nan ko tsugune haka zaki wannan addu'a, shikenan kin gama. Ba maganar dangwalo ruwa, ba ɗanɗanawa a baki, ba nuna yatsa zuwa sama. Kun gane? To me falalar wannan addu'a kuma ta gama alwala ita kuma? Annabi ya ce wanda ya alwalan nan tsaf irin yadda manzon Allah ya alwala, sai ya faɗi wannan zikirin bayan ya gama alwala, la ilaha illallah zuwa ƙarshe, Allahumma waj'al mutatahhirina. Annabi ya ce za a buɗe mai ƙofofin sama, ƙofofin aljanna guda takwas, dole ga dama shiga ta cikinta. Sannan abu na biyu, dukkan wani zunubi da yi wa Allah Maɗaukakin sarki zai kakkaɓe. In ya kakkaɓe, sai zama takun da zai zuwa masallaci, in a gida daga waje ko daga bayi, da duk a nafila ke tafiya, da zan tuyi sallata duk a nafila take tafiya, duk ƙarin lada ne, amma magana zunubi an wanke. To kun ji kaɗan daga cikin falaloli na dacewa da sunnar Manzon Allah kenan. Amma in kika je kika yi bargazal ɗin alwala, a bargazal take baki da komai. Amma in kika dace da sunnan manzon Allah, ki kina jin wannan faloli ke tare da ita. Zaka sai a kiyaye. Wa alaikum salam. Masu mene? Mai? Eh. To masu alwala su ta surutu. Kuna fahimta? To mu san da cewa shi surutu baya karya alwala. Bai karya alwala. Sai dai abin da muke fahimta zai haifar mutum da naƙasin mai da hankali cewa fa yanzu ibada yake. Wannan wanke hannu da yake ya san Allah ne sa shi, kurkurar yana kallon a matsayin ibada yake. To surutu zai hana ka wannan tunanin. Insha Allah. Na'am. Eh? Azkar. Eh, ban gama alwala. Ya haɗa guda biyu? Ka ji wata mai son riba da yawa. Ɗaya zaki, ina ba ta fahimta. Wai cewa ta yi tana so a rubuta mata a ɓame, sai lahira ba ta katinta kuma ga wancan. Ɗaya zaki ɗauka ba Allah. Zaki azhar ki wannan, la'asar ki wannan, zaki har haɗawa, yana ki wannan, shine dama haka annabi yake yi. Wata ne wannan, wani lokaci ya wannan, na'am. Akwai safa? Farkon nan zuwa nan wuyan hannu ne. Zuwa wuyan na farkon iya kashi wuyan hannu ne kawai. Na'am. Wa alaikum salam. Alwala? Eh? Ban ji ba. Eh. A'a, alwala diya da kike tayi sunanta alwala. A tsaye ko a tsugune, in dai alwala kin wanke wannan duk tayi, ba ce ga sharadi ba. Kamar dan bayi da ake na zamani da aka ga mutum a tsaye ba duk yake abin nan din. Yawwa, malama kamar kin daga hannu ɗazu ko?
A bari, a bari.
An ba da amsa? To haka ake so. To kun ga akwai taimama, ina so mu yi wannan ne saboda kun ga gobe sai mu ci ɗaya ibada ita kuma. Tunda yanzu ba a zo kan maganar wanka da sallah ba ma tukuna. Kuma muna so 25 ya zama an rufe, kwana biyu muke da shi kawai rage mana. Yanzu tun da mun bayani kan basic, kun fahimta? Mu tsaya akan wannan abun. To abubuwa nawa ne suke warware alwala? Da me da me ke warware alwala? Tusa na warware alwala. To ku ji, a wajen tusa ku kula, wani lokacin shedan kan wasa ɗan adam, yadda ka san ɗan adam na wasa da biri.
Haka yake wasa ɗan adam. Sai kina da aure sai ce ɗan ciwo, wata ma sai ta fara sallah ta yi raka'a biyu. Allahu akbar, ta raka'a ɗaya biyu, sai can sai ta ji kaman wata yi tusa. Kun fahimta? Kai wata ma har sai ta ji motsi. Duk sharrin shedan ne. Annabi ya ce duk wanda yake jin haka, annabi ya ce to kakka sallame sallaka. Shedan ne. Da kin ji wannan ke tana shedan ne, annabi ya ce maki. Ya ce ki ci gaba da sallah sai in kin ji abu guda biyu, ko kin ji ƙarar tusa ɗin, ko kin ji warin tusa. Amma da wani motsi na alamar tusa ta fita, ko kina ji kamar tusa ta fita, kake yi wannan abun. Amma wanda bai da wannan waswasi din ya ji tusa, ya san yayi tusa, wanda bai da matsalar nan, tusa na warware alwala. Fitsari na mene? Warware alwala. Bayan gida, ku gyara yaran ku dai cewa kashi kalma ba daɗin faɗa. Tsuguno ko bayan gida ko ba haka ba, aka ji maganganu da ake datsa ba daɗi mana, in dai ba ta kama ai ba faɗa. Yawwa, bayan gida shi ma yana mene? Warware alwala. Bacci mai nauyi, kuna ji? Bacci ba gyangyaɗi ba. Ka sa akwai gyangyaɗin da mutum yana ana ma fira da shi yana to wannan bai warware alwala. Amma gyangyaɗin da ya yi har ƙur'ani ya faɗa hannunsa, to ta yi kuma yana ɗan jibi idan nauyi zai ɗan fusga kaɗan lokaci kaɗan haka. Idan dai har ya nauyi lokacin ba ka iya jin ko ba ka iya ce da komai a ciki, to yana warware alwala shi ma wannan. Wannan abubuwan duka haka nan su ma ita ma tana warware alwala duka wani abu na kamar lissafa. Kun fahimci abun ko? Batan mazi da wadi duka suna warware alwala. Ina fata kun fahimci wannan abun. To Allah ya samu dace. To yi sauri, wai da mun shirya ne yau in an gama ai grouping ko ce da sai da ta, to kuma ai lokaci ya kore, gashi maza za su zo sallah yanzu. Ku ne aka ce tun 10:30 kuma ba ku zo ba. Na'am.
Shi ne yayin wanke ƙafa ɗin da fuska shi ma sau uku ne za a yi ko dai za a zuba ruwa ne?
Wanke kafa so uku ne,
Sau uku ne ko a famfo.
Ko a famfo ko a ina ne so uku. Kuna ji? Ko a famfo mutum ke alwala, wanke kafa sau nawa zai yi? Sau uku. Ka wanke ɗaya ka gama, za ka ƙara zuwa ka wanke biyu, za ka wanke har sau uku shi ma. Yawwa.
To na biyunsa shi ne wato shigan bayi. Za a shiga bayi da addu'a idan za a fita. Gufranaka shi kenan. Akwai ƙari a kai?
Idan mutum shiga bayi zai shiga da addu'a ko?
Eh, in ya shiga da addu'a sanda zai fita ya ce gufranaka, to wasu suna ce gufranaka rabbana alhamdulillah.
Eh. A'a, gufranaka ya tabbatar ga manzon Allah. Wannan hadisi bai inganta wanda ya kawo da ƙari din. Na'am, sai na biyu, na uku. Na'am.
Malam, sai janyo hankali na mata, wasu idan suka shiga bayi wajen fitsari, za ka ga fitsari ya tsatsalla a safar su, in za su fito za su
Eh. Na'am. Fitsari a safarsu.
Eh, zai tsatsalla malam. A janyo hankali.
To kun ji malama ta ce wasu matan suna yin fitsari har ya faffalatsan masa akan safarsu kuma. To wannan safar ba za a yi sallah da ita ba, wai maganar shafa ba. In dai fitsari ya faffalatsa akan safarki, ba maganar shafa akan ta ba ne, sallah ne ba za a yi ta gaba ɗaya, sai an wanke ita kuma. Allah shi kiyaye. To na'am. Eh? Eh. Inda za a fara wai? Eh, dan yatsa da ake yi? Eh. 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 Wajen kafar dama da hannun hagu, da hannun hagu za a tsefe ba? Duka da hannun hagu za a tsefe. To abu na gaba za mu yi, saurara. Next abu za mu yi shi ne magana taimawa. Ku lura, ita ba ta da wahala. Ku ba ni hankalinku nan. Taimama, wa ma adrakum ma taimama. Taimama substitute ne, wato madadi ce ta mene? A lokacin da mene? A lokacin da babu ruwa, lokacin sallah yayi, sai ai mene?
Da yake nan sai mun kuma mene? Mutum ba shi da lafiya ba zai iya taɓa ruwa ba. Kun fahimta? Sai ya alwala mene? Ya sai ya taimama ya yi sallah. Ko kuma mafi yawan wajajen alwalar da za a yi ba su da lafiya su ma sai mene? Taimama. Abin da ma'ana dai ko dai ciwo kakas, ko kuma in ka sa ruwa a gaban naka zai sa rashin lafiyan ya ƙaru ko kuma ya jinkirta warka. Wannan dalilin ke sa a yi taimama kenan. Kun fahimci wannan abun ko? To yanzu taimama, in kika samu ƙasa ko da ina da ina ke taimama, duk abin da yake a bayan ƙasa ana taimama da shi. Duk abin da yake mene a bayan ƙasa da taimama. Kin ga ba sai kin samu waje wanda ƙura sosai da aka ganki kin buɗe buɗe ba. Kake ta Ammar bin Yasir, wai ya je janaba ta kama shi yana tafiya, kuma ya je an ce a taimama. To ya gan azai alwala ana wanke sai to ai taimama janaba ita kuma shine mutum ya taburkiɗa ko ina jikin shi ya samu ƙura. Amma bai sai ya samu wata ƙura ya ta birgima ya ta birgima sai da ya buɗu buɗu ko ina da ina, sai da ya gama ce kai anya ko haka annabi ke nufi? Ina ba da fahimta. Ai akwai abin dan kai da kanka zaka da kana tambaye kanka ko ba haka ba? Shine zuwa ce masa ya Rasulullahi, na faje na yi taimama amma da ka. Shi sa aiki da ka bai wadatar a cikin addinin musulunci. Shi sa addinin musulunci dan karatu ne, sai ka yi karatu. Annabi ce annabi ya aka ya ce na burkiɗa kamar da jaki ki. Annabi dariya ya ce lalle baka ka da ƙoƙari, ai taimama abin da ake haka ake kawai. Shikenan kawai, shikenan shikenan, bugu ɗaya ce kawai fa. Kun fahimta? An gama. Amma da ka je kana tawala kanka, shi sa aiki da kake shawo wahala yake ja wahala. Wallahi duk kaga addini da ake cin kwakwa ko wallahi ba karanta manzon Allah ba ne. Wallahi ba karanta manzon Allah ba ne. Kaga mutum yana ta wahala a ce kai azumin watan azumin tsofaffi, kai na sallar tsofaffi, kai na gari gaba ɗaya. Ya annabi zai kawo wannan shari'a? Ba shari'a annabi bace. Abinda aka ce a musulunci, tsoho in ba zai iya ba ya aje, in yana da damar ci ya ce, in ba da ma cirewa fa an yafe mai ma. Amma sai a samu ta tsohuwa a ce ai ku babu ku ne tsofaffi, ga azumin ku ya zo, mugaye. Kaga tsohuwa tana ta ƙara motsewa. Dama tsohuwa ko da akwai kuɗi ko da lafiya, in ba kuɗi za ka tana motsewa haka kurin. Lokaci yayi na tafiya. Ina fatan fahimta. Ai lokaci yayi malam kawai to ita shiryawa kai ma. Wallahi duk wanda shekaru suka fara tafiya, kaga shi sa annabi ke cewa duk wanda ya kai shekara 60 a rayuwa, shekara 60, annabi ya ce Allah ya gama yanke mai hankali. Ran lahira ba da mai ce ya rasulullah Allah ai mun haƙuri kaza kaza, bai ce ba wani uzuri. A azara Allah ila mri'in akhara an umrahu ko ajalu ta ballaga 60. Eh, duk wanda ya shekara 60 bai da wani uzuri na lahira. Shekara 60 ba sai mutum ya je lahira kuma ga laifi nan, ga shi can, ga shi can, ga shi can, to ba da uzurin zai gabata a wajen Allah. To ai duk abin da ke kawo natsuwa da hankali shi ya samu. Me baka gani ba dan shekara 60? In daɗi ne ya riga ya tafi, an fara daina jin daɗin abubuwa, ko ba haka ba? Yanzu ɗan shekara 60 an ba shi naira miliyan 1000, mai zai da ita? Ko kaya sa masu tsada ba su mai kyau ba. In ya ga in ta ɗauko jan baki ta sa, sai a ce da Allah wannan dattijuwar, ko ba haka ba? In ta ko ɗan takarar mai kwakwas kwakwas kwas ɗin sai a ce la jiba. Wallahi lokaci yayi ne kawai. Ina ba ta bayyana. Na'am. Eh, shi ne nake son fahimta. Kuna ji wuraren da ake taimama da su shine duk abin da ke bayan ƙasa. Dutse ne, marmara ce, jangargari ne, farar ƙasa ce, taɓo ne, duk abin da ke ƙasa ana taimama a kan shi. Da haka ba essential kuma annabi yana taimama akan bango, katanga. Da haka kin ga tiles ɗin nan, Za ki kallon shi ki taimama a jikinsa, domin shi kanshi ai tiles menene? Dutse, dutse ne aka narka shi, aka raɗa shi, aka bai wannan fente-fenten kawai shi kenan. Da haka a katanga ma annabi yana taimama, a tiles ma za a yi taimama. Ina fatan fahimta. Kakki matsa cewa sai an sa mene inda da kin haka za ka ƙura ta tashi, ba sai an yi haka ba, aiki da ka ne wannan. Kun fahimta? Yau da ake taimama haka za ki haɗa hannunki sai ki mene? Akwai bismillah shi ma da kuma niyya. Duk aiki akwai niyya. Za ki bismillah da niyyar yin mene? Sai ki buga. A bango ne za ki, a ƙasa ne, faranti ne aka ajiye maki baki da lafiya, da lokacin za ki ce wance mai komin farantin nan, tunda wani bai lafiya bai iya tashi ma a kwance ke, duk sai ku kula da wannan abu. Lokacin taimama sallah ne sai a bakawa mishi mene? In zai a bashi alwalai yana zaune akan gado, to ai mashi in babu dama a miƙa mar ko a miƙa mata ƙasa da bismillah. An taimama ta buga haka, musamman in akwai wasu ƙura sai a haka mene? A huhure, misali ɗan tsinke da haka kaka je ka tsole ido, sai ka shafi mene? A fara mene? A shafi, don annabi ce a taimumu darbatun wahida lil waji wa kaffaini, sai mutum ya shafi fuskarsa. Shafa duk inda muke lissafin da ake shafa na alwala nan zaka shafa, sannan sai ki dawo sai ki shafa hannunki, sai shafa a tsefe kamar da muka faɗa na wajen alwala. Kin fahimta? Eh, a taimama za a tsefe. An gama fa, shi kenan taimama fa. Kun fahimta? Bugu ɗaya, shafa fuska, sai shafa hannaye, shi kenan. Kun fahimta? An gama taimama kenan. Sai ki je ki ci gaba da sallaki, kar ki ji komai ta yi. Wacce ta riga ku, na'am. A ina? Akan dadduma. To ai dadduma ba muhalli na taimama ba. Ina fatan fahimta. A dai abin da yake Allah ce fa tayammamu sa'idan, sa'id taimama kuma dadduma kuma ba sa'id bace. Eh. Eh, haka malaman a malikiya haka koya mana. Ai kin san a malikiya bugu biyu ake yi, kuma ba dama karɓa ɗan yatsan ka ba. Mu da aka koya mana yawa a malikiya mun sha wuya da wan kai haka ka buga din, suka ce ka karɓa ɗan yatsan sai dai ka haɗa haka, ba za ka raba hannun ba. Ina fatan fahimta. Idan kai sai kai mene? Sai ka shafi fuska ka shafa. Malam wace wai sai ka ɗan hancin nan ma, ko ka ɗan dogoro gefen hanci ka. Ina kallon shi a idon lokacin da ake koya mana. Allah ya kansu malam Albani, duk suka fita mu cikin wannan kangin wallahi. Kan nan ka buga kuma to sai ka tema ta biyu kuma shi ma ka karɓa ɗan yatsan. In kai haka ya ce mai sai kai haka, sai ka shafa, sannan sai ka juya, ka shafa, ka shafa, ka shafa, ka tsotsa, shi ma ka karaba, sai kai haka shi ma. Ina kallon shi wani malam, Allah ji kanshi rahama, dattijan malami, wan kai haka to kuma dole nan inda kai ta wannan za ka yi sallah din. Duk ba dalili akan wannan abu. Me ita ce madadin alwala ce. Ina fatan fahimta. Idan ka yi ta duk abin da kake alwala za ka yi da shi, karatun ƙur'ani ne wane duk za ka yi. Na'am.
Malam, mutum yana halin tafiya a mota, kuma mota ba zai tsaya ba. To mutum zai iya yin taimama lokacin sallah ya yi?
To shawarar da ke ba matafiya galiba irin wannan, mutum na tafiya irin block zeros ɗin nan, nesa nesa ɗin nan, mutum tafiya da ruwan alwalarsa. Da yake ni na yi tafiye tafiye irin wannan, na san kan ganin abin da ruwan alwala nake tafiya. Ko dai fiye wata sai an aje, tun da akwai wajen aje abu gaban ka. Lokacin alwala sai tafi can gate na baya, sai kai alwalarka a nan. Nan nake alwalata, sai in dawo, sai in zauna, sai in sallah a cikin mota ɗin. To yanzu ga lokacin alwala yayi, gashi babu sa'idun, babu ruwa. Ina fatan fahimta. Kawai sai ki kaddara sallah, kawai sai ki sallaki haka nan, insha Allah.
Malam, za
Ko ba taimama? Bayan ta yi ne shine malamai suka su gida biyu cewa za ta rama ko ba za ta rama ba. Eh, wannan bata maganin tukunan ne. Mai magana kan taimama din wajen fahimta ya ake yi din, ku tambaya akan shi. Na'am. Haka za a tunda baka da iko ka tsaye da mota din, kuma an kwatsa yan fashi su tame ku. Na'am. Ina jin ki malam. Na'am. Kun zauna? Na'am. Eh. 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 Sai ɗauki mene? Eh. Ba daidai ba ne. Eh. Eh. To bai kamata ki bashi dutse ba, tunda ya ƙi bin sunna sai ki ƙyale shi. Abinda malama Khadija ke magana shine wata al'ada ta ce zauna asibiti ne, idan lokacin taimama a sallah wanda ba sa ita je sai Allah su je masallaci, sai a kawo masu ƙasa su taimama. To in suka taimama kuma suna can sai a kawo musu wani dutse, wai sai sun ga sa goshi shine madadin sujuda. Ba nan shi'a ba, ba na 'yan shi'a ba, akwai masu wannan abun. Shi ma kitabun ra'asi ne wannan. Kuna ji na? Ita wannan ba wannan dalili, hadisi ya tabbata cikin sai Musa abin ke cewa Imran dan Hussein ya je duba shi bai da lafiya. Annabi ya ce salli qa'iman in istata'ta. Ku saurara Khadija, shine mutum ya salla a tsaye idan yana dama. Annabi ce in baka dama a tsaye kai sallah a zaune, in baka dama yin a zaune kai sallaka a kwance. Ina fatan fahimci wannan abu. Kaga mutum ba zai gaza ɗaya ba, amma ba inda annabi ce a kawo maka dutse ka ringa sawa a goshinka. Kawai zaka kai in sallah kwance sai dai surantawa da ɗan motsi da ka akan wani abu, shine kawai abin da ke kan mutum, amma ba magana ya kawo dutse akai ya sa goshi insha Allah ta'ala. Wannan shine maganar taimama. Bari ke malam an wasa maki da yawa bara ba. Eh? Eh, za a iya mai. Bangon da ke da ta za a mai taimama, za a taimama a jikinsa.
Na'am, taimama malam, idan mutum ya yi sallah da shi zai iya jira wani sallar farillan da shi ko kuwa?
In dai ba ta abin da ke karara shi ke karya abin nan taimama. Za ka iya sallah sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da mene taimaka, amma abin da wasu ke gani cewa kawai ita an halatta ne da haka da kayi sallah shi kenan ta rushe. Yanzu kinan azhar sai al'asar ta kuma da ki haɗa ma sallah azhar al'asar ne kina tafiya ne ko wani abu haka. Da suka ce da kin azhar ki gama sai ki sake ki canza lasa, amma wannan ba shine zance mafi nagarta ba. Za mu ja burki a nan, ku yi haƙuri. To daga kanki a rufe malama. Na? Ba na jin ki ba. Wait, ina zuwa. Eh? Bari za a zo, bari ta tabbata. Matsoki mu tambaye ki malama. Ai abin ne zai iyo mu gama abin nan ko ranar 25 ga wata? Na san daga nan kun fara shirye-shiryen bikin sallah. Eh? Na ha. Ya ta wannan tambayar ta out of wannan abin ne cewa ce mutum ne je sallah ko? Sallar idi. Ya tafiya tun daga nan hafakurar ko kuma ina ne. Sai da liman ya kabbara shi ma kabbara sai tuna bai da alwala. Ai bai da sallah. Ba zai taimama ba in dai akwai ruwa. Ai yanzu a zaki ji. Yanzu abin da ke kanta kar ta ɗauka ta yi asara, ba za ta samu ladan aikin ta ba da ta yi. Sai ta je ta nemi ruwa ta alwala. Idan ta samu to shi kenan, ba ta samu ba sai ta sallar idinta yadda ake ɗin nan. Eh, in ta yi alwala Ta samu ko da kafara ɗaya ne raka'a ɗaya ci kenan, in ma bata samu ba gaba ɗaya, sai ta koma gefe, sai ta kaban sallar irin nata. In lokaci ku yi haƙuri, a lokacin sallah yi. Za a iya taimama a yi nafila raka'a 100 ma za ki iya. Na? Eh. To za mu ja burki sai in Allah kai mu gobe sai mu zo mu ƙarasa. To amma dai ku ‘yan agaji ya kamata ku shirye da za a yi wannan abu. Yanzu an faɗa ne, ya kamata taimaman nan da alwalan nan gobe kowa a zo, duk da kuna da yawa, amma dai ya kamata a ɗan kwatanta. Da za ku zo da wuri ƙarfe 10 sai a fara practical ɗin. Kowace majmu'a ku naɗa wata wadda ta zama muraƙiba a kai. Kun gane? To Allah samu dace. In Allah kan gobe sai mu ci gaba da sauran aikace-aikacen. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.